Ta'addanci ne, jahilci ne, jahilci ne, zagin sahabbai ne, kabira ne, fasikanci ne, ko ma ka kira shi zindiƙanci. Ina fatan mun fahimta. Amma fa shi yana yi da da'awa na jahilci na kare janabin Sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallam. Kamar yadda nace, da'awa ce ta jahilci. Zan ba da misali da shi, ba zan ba da misali da kai da mahaifinka ko ni da mahaifina ba, da shi, don yana da 'ya'ya. Ka kaddara sai ka gan shi ko na gan shi a wani waje wanda wajen shan mashayan giya ne, amma ban san me ya kai shi ba. Ƙila ya je wajen wani mutum ne karɓan biyan bashinsa, ƙila ya je a wa'azi ne, ƙila Allah kaɗai san me ya kai shi. Sai na zo na ce ma ɗansa, na ga babanka a wajen mashaya kaza. Sai ya ce, a a a a, wannan tsinanne azzalumi ya ce ma babana ɗan iska, shege, mashayi. Ku yi haƙuri da kalmomin, ba su da daɗi, amma misali ne bayan da zan yi. Da Allah, waye zagi baban? Waye zagi baban? Amma ba za a yi mashi hukuncin zagi ba saboda tudra'ul hududu bi shubuhat. Ina fatan mun fahimta. Saboda shi niyyarsa wai karewa ne, amma a bisa jahilci. Ina fatan mun fahimta. To shigen fa irin abin da yake yi kenan a hadisan manzan Allah sallallahu alaihi wa sallam, saboda jahilci. Don haka wannan fitina ce, kuma wallahi wallahi idan kana da yanda za ka yi karkaji, to shine salama ga addininka. Yanda matasa yanzu ka mai da wannan kamar wani yayi da al'umma ana sharing da an ji irin wannan maganganun ana yaɗawa, to wallahi ana yaɗa na ƙa'idu ural iman, ana yaɗa wato abubuwan da suke warware ƙullin imani a cikin zuciya ne. Na faɗa wa mutane da dama, wallahi azim, da za a bani zaɓi tsakanin kurumcewa da jin irin wannan maganan, ba na buƙatan shawara, zan zaɓi kurumcewa. Ba na buƙatan shawara. Kai wallahi ko da mutuwa ce, na zaɓi na bar duniya kafin na ji, na bari lafiya. Domin mukaddirat ne na imani, balle abu ya taɓa janabin sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallam. Don haka don Allah mu kare kanmu, mu kiyaye kanmu daga fadawa cikin wannan. Waɗanda Allah ya ƙayyada su domin difa'i ga addinin musulunci daga irin waɗannan ta'addancin, da difa'i ga addinin musulunci daga mustashriqun da malahida masu irin waɗannan maganganun, mu yi masu addu'an Allah ya ƙarfafi imaninsu, ya ƙarfafi zukatansu, ya ba su ikon tamkini, kada wannan ya tasiri a imaninsu. Al'imamu Ahmad ibn Hanbal, Allah ya ƙara masa yarda, akwai wani babban malami da ake ce Muhammad ibn al-Harith al-Muhasibi. An ambace shi sai irin yi magana mara kyau irin na tajrihi na jarh a cikinsa, irin kai wannan ba abin a kula shi bane. Sai suka ce, a'a, malami kaman wane wane kake ma irin wannan? Sai ya ce, a ba yana raddi ga masu ɓatanci ga addinin musulunci ba, masu ɓatanci ga Allah da addinin musulunci ba, malahida da falasifa? Aka ce eh, yana raddi sosai, yana raddi, yana kare musulunci akan waɗannan mutanen. Sai ce, to ai dan wannan ne na ce ni ba ruwana da shi, kar a saurare shi. Ci saboda mene? Ya ce ba sai ya rubuta maganan da suka faɗa sannan ya biyo da raddi ba? Suka ce eh, haka ne. Ce to min zaka wannan rubuta maganan da suka faɗa ɗin da yake yi, ya bar hannunsa ya rubuta, ya tabbatar da abin da suka faɗa, ya sa hannun wani ma ya gani. Hasbunallah. Allah ya kare mana imaninmu.
Qala Malikun: la yahillu